Yanda za ka sayi katin ₦100 a kan ₦90. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahir Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne yanda za ka sayi katin ₦100 ko kuma ₦200 a matsayin a kan naira, wato kaga idan za ka sayi katin ₦100 za a rage maka ₦10. A maimakon ka je wajen yanda ake sayar da kati ka siya katin ₦100 ka ba da ₦120 ko 110 zan ce. So in ka yi amfani da wannan hanya, za ka dinga siyan kati ne ta cikin wayanka kai tsaye. Za ka siyan katin ne na ₦100 a kan ₦90. Kaga an cire maka ₦10. So amma wannan hanya ba kowace hanya ba ne, sai in ya kasance a hanyar, wato hanya mai wanda za ka yi amfani da ita mai suna PalmPay. So idan kana da PalmPay app, idan ka buɗe account a ciki, so za ka yi amfani da shi PalmPay don ka siya wannan kati. So ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu fara aikin. Amma idan yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna mun subscribe, ka danna mun alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. So ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu fara aikin. Kamar yadda naka muku bayani a farko, so yanzu sai mu shiga wato application namu mai suna PalmPay. So ga PalmPay namu kamar yadda kuke gani. So mun shiga, sai mu jira ya buɗe. So yana buɗewa, kaga za ka yi checking balance, ga balance ɗinka nan gurin. So yanzu muna da ₦768 da kwabo 68. So yanzu ta yaya za a yi ka siya wannan kati? So yanzu katin da za mu siya, za mu gwada siyan na ₦100 ne. So kaga za mu danna wato a alamar airtime. So kana shiga airtime kai tsaye, da ya kawo ka nan gurin, za ka danna kan alamar a kuɗin da kake so ka siya. In na ₦100 ne ko kuma na 200, so ko kuma na 2000, duk gashi nan. So kana zuwa sai ka shiga ₦100 kamar yadda kake gani. So kana zuwa nan, ka ga da yayi searching, za ka ga balance ɗinka nan. So sai ka yi amfani da nan pay ɗin na ƙasa. So kun ga gashi nan, za ka biya ₦900 a tura maka katin ₦100. So ka ga a nan gurin gashi nan an rage, an yi minus ɗin ₦10. So ka ga maimakon ace ka je wajen sai da kati ka siyo a kan ₦110, ka ga ka cire, an rage maka ₦20. So sai ka danna wannan alamar pay ɗin nan, gashi nan kamar haka. So da ka danna, za a ce ka sa wato security pin ɗinka kamar yadda kake gani. So mun riga mun sa security pin, sai mu ɗan jira ya wuce. So kun ga ya wuce, ka ga gashi nan a nan ƙasa sun rubuta mana complete. So kun ga sun turo mana message gashi nan a sama. So kana duba za ka ga naira ɗarinka gashi nan ta zo, kuma complete ya riga ya tafi, an cira maka ₦90. So kun ga yanzu kuɗin mu sauran ₦678. So wannan hanya ce kawai da za ka bi ka dinga siyan kati. So ko kuma za ka yi amfani ma duk da wannan hanya ka siya wato data kamar yadda ka yi wancan. Kun gani, idan MTN ne, to in kuma wato Zain ne, duk gashi nan za ka yi amfani da shi a nan gurin kamar yadda kuke gani. So mun gode, mun gode, ku kasance da mu a wannan channel mai suna Tech and Tricks.